Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Nijar ta ɗage haramta shigo da siminti daga waje don sauƙaƙawa jama'a. Gwamnatin mulkin soja a Jamhuriyar Nijar ta sanar da ɗage haramcin da ta sanya a baya kan shigo da siminti daga ƙasashen waje, a wani yunƙuri na wadata jama'a da siminti mai araha da sauƙin samu. Tun da fari dai gwamnatin Nijar ta sanya siminti a jerin kayan da aka haramta shigar da su cikin ƙasar domin bunƙasa masana'antun cikin gida da hana dogaro da waje. Sai dai hauhawar farashin siminti da ƙarancin samunsa a kasuwanni ya janyo cece-kuce daga ɓangaren jama'a da 'yan kasuwa. Sabon matakin na nufin rage wahala ga 'yan ƙasa, musamman masu aikin gine-gine da kamfanonin gine-gine da ke fama da ƙarancin siminti da tsadarsa. Masu fashin baƙi sun bayyana matakin a matsayin na daidaito da hangen nesa, domin zai sauƙaƙa farashin siminti, ya haɓaka ayyukan more rayuwa da kuma tallafawa tattalin arzikin ƙasar.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.